Malam na raye ko baya raye, ba ma neman taimakon Inyasi, ba ma neman taimakon Tijjani, ba ma neman taimakon Abdulkadiri. Idan mun shiga fitina ko ba za mu nemi taimakon manzon Allah ba.
Assalamu alaikum masu sauraron mu da bibiyar mu a wannan tasha mai albarka. Kamar yadda kuke ganin wannan bidiyon, akwai wasu ire-iren bidiyo da muka ɗauko, wanda kuma za mu yi tsokaci akan bidiyoyin bayan wannan bidiyon. Akwai wasu ƙarin bidiyoyi da kuma martani akan wannan yara da kuma bidiyoyin da za su biyo baya. Kamar yadda kuke ganin waɗannan yaran sun kafa kyamara suna faɗin albarkacin bakinsu na cewa ba sa neman wani abu daga wajen Shehu Ibrahim. Haka zalika ba sa neman kariya ko tsari daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda kowa ya san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a duniyan nan kowa albarkacinsa yake ci. Wato duk bacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da duniyar ma mutane ba za su zo ba. Ba ma za ka san waye ɗan izala ba, ba za ka san waye ɗan ɗariƙa ba, balantana ma ka san wane ne ɗan shi'a. Har ma kiristan ya furta baki ya ce shi kirista ne. Duka albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muke ci. Amma waɗannan yara sun kafa kyamara suna cewa su ba sa neman albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ba sa neman taimakonsa, kuma ba sa neman taimakon Sheikh Ibrahim Inyas. Haka zalika suna iƙirarin cewa kamar yadda malam ya tafi ya bar su, wato Sheikh Dutsen Tanshi, to su ma za su ɗora daga inda suka tsaya. Wannan babban ƙalubale ne da babban bala'i a Najeriya, wanda ya kamata a ce an yi maganin wannan abun. Kowa ya san gaskiya. Ta yaya mutane za su zo su ringa cewa ba sa neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Allah ya girmama shi, kuma kowa ya san cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. A cikin Alƙur'ani mai girma Allah yana cewa wa innaka la'ala khuluqil azim. Lallai kai Muhammadu kana kan kyakkyawan halaye masu girma. Wannan ayar tana nuna kyakkyawan ɗabi'un ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda babu kamar su ma a halitta, kuma Allah ba zai taɓa yi ba, ba a yi ba kuma ba za a yi ba, an kuma gama yi har abada. Sabida Allah ya gama halittan wani kamar ma'aiki, kuma bai halitta wani ma kamar ma'aiki ba. Wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu kamar sa duniya da lahira, domin annabawa ma taimakonsa suke nema ranar gobe kiyama. Haka zalika wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mu aiko ka ba sai dai a matsayin rahama ga talikai. Haka zalika Allah yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkar. Haka zalika wannan ayar tana bayani akan nasarorin duniya da gafarar Allah ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma wai har wani ya buɗe baki ya ce baya ƙaunar ceton ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a'uzu billahi. A cikin Alƙur'ani Allah ya ƙara cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah ya ce baya magana bisa ga son rai, maganarsa bai zama komai ba sai wahayi ne da ake saukar masa da shi. Wannan yana nuna cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wahayi ne daga Allah. Kenan kuma ma'ana haƙiƙani kuma da gaske duk maganan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai yi daga Allah ne, domin Allah shi ke ba Annabi Muhammad damar faɗin duk abin da Allah yake so Muhammad Rasulullah ya faɗa.
Don Allah in kana ƙauna da karka sake lallabin kowa. Mun faɗa ba ma neman taimakon manzon Allah in mun shiga musiba. Ba ma neman taimakon manzon Allah mun shiga musiba, Allah muke nema. Na maimaita, na sake maimaitawa. In ce wannan magana take haukatar da ku, na maimaita, na maimaita, in mun shiga musiba ba ma neman taimakon manzon Allah, Allah muke neman taimako. Duk abin da ku je ku shigo da gwamnatin.
Ba ma neman taimakon Tijjani, ba ma neman taimakon Abdulkadiri. Idan mun shiga fitina ko ba za mu nemi taimakon manzon Allah ba. Wallahi neman taimakon Allah muke yi. To wallahi jiya yau haka da ka tarar da mu a haka. Kazalika yadda ka ji a haka, a haka kuma za mu mutu. Wallahi tallahi ba ka isa ba ka ce za ka iya canja ba kan wannan, baka isa ba.
Amma wai har wani ya buɗe baki ya ce baya neman taimakon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to me kake jira a duniya? Me kake son ka samu a duniya? Ai Annabi Muhammadu na Allah ne, Allah na Annabi Muhammadu ne. Ai komai tare da Allah Annabi Muhammadu ne. Ai shi komai Allah Annabi Muhammadu ne. Ai babu yanda za a yi ka faɗi Annabi Muhammadu baka faɗi Allah ba, kuma babu yanda za a yi ka faɗi Allah baka faɗi Annabi Muhammadu ba, babu yanda za a yi kai aikin Allah baka yi aikin Annabi Muhammadu ba, babu yanda za a yi kai aikin Annabi Muhammadu baka yi aikin Allah ba. Ai duk abin da za ka yi in dai da Allah to akwai Annabi, kuma duk abin da akwai Annabi akwai Allah. Ai shi Allah na Annabi Muhammadu ne, Annabi Muhammadu na Allah ne. To ta ya za ka ce kai baka neman taimakon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? A'uzu billah. Amma fa shi ma malamin daga ƙarshe an ji cewa yana cewa su taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke nema.
Ka wurin Allah da mu je, wurin Allah da manzonsa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wurin su da mu je, Allah da manzonsa. Eh, dama mutum a duniya da ceton wa muke nema? Manzon Allah. Ba ma neman ceton kowane wali ko wani shehi, mu Allah, manzon Allah muke neman taimako, kuma shine ke da garanti. Ya ce dan zo kofan aljanna in kwankwasa a buɗe, sai a ce masa dama bika umirtu. Mai tsaron aljanna ba dama kai kadai aka ce in ka zo buɗe masa, kai kadai, daga kai sai al'ummanka. In Tijjani zai kwankwasa ba da buɗe ba, in ya sai kwankwasa ba da buɗe ba. Duk wanda ya kwankwasa bayan manzon Allah, wallahi ba da buɗe masa ba. To dan ba san shi ba, zero ne. Wa aiko shi? Ba da aiko shi. Yawa, shi ba annabi ba manzon Allah, bai aiko shi ba. Da ya bauta ma Allah da gaskiya sai ya shiga ƙarƙashin al'umman manzon Allah. Eh, manzon Allah yana gaba muna bin sa. Ko ga dai wani yana gaba muna bin sa. Ana haza imamukum wa haza rasulukum wa haza mumiddukum. Eh, manzon Allah kenan. Ta ma da ciga wannan wajen shafi biyu ne ba ko rabi ba mu yi ba.
Ma'ana wato marigayi Dutsen Tanshi a wani bidiyo nashi yana cewa su taimakon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suke nema, kuma a ranar gobe ƙiyama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke so su kasance da shi, wanda malamin yake ƙarawa da cewa su Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suke so kuma taimakonsa suke nema a ranar gobe ƙiyama. Amma a wani bidiyon nasa shi malamin yana cewa shi ba sa neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, taimakon Allah kawai suke nema, ba sa neman taimakon Muhammadu Rasulullah.
Don Allah in kana ƙauna kar ka sake lallabin kowa. Mun faɗa ba ma neman taimakon manzon Allah in mun shiga musiba.
Astaghfirullah wa atubu ilai. Zalika Malam Mai Ɓarota ya yi kira ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya da su guji kiran cewa Allah ya ji ƙan malamin Dutsen Tanshi.
Ba a cewa Allah ya ji kai, sai dai a ce sannunku. To ina kira ga dukkanin 'yan Tijjaniya, ina kira ga dukkanin 'yan faila, duk wanda zai yi wa Dr. Idrisu ta'aziyya ko iyalansa ko almajiransa, kawai abin da zai ce, eh, sannunku, Allah ya baku haƙurin rashi.
Wanda ya ce bai kamata a ringa kiran shi da cewa Allah ya ji ƙanshi ba sakamakon yadda yake aibata Shehu Ibrahim Inyass, wanda mabiya ɗariƙar Shehu Ibrahim Inyass kowa ya san da cewa Sheikh Ibrahim Inyass babban malami ne kuma shahararren waliyyi ne daga ƙasar Senegal, wanda ya shahara a duniya musamman ma a yankin Afirka ta Yamma. Ibrahim Inyass a wajen Allah ana ganinsa a matsayin waliyyin Allah, wato ɗaya daga cikin bayin Allah na musamman wanda suka sadaukar da rayuwarsu wajen bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma koyarwa da kuma ba da ilimi da gaskiya. To duk wanda za ka ji an ce na musamman ne a wurin Allah, kai ka san cewa ba ƙaramin mutum ba ne. Sheikh Ibrahim Inyass babban waliyyin Allah ne. Haka zalika an ɗauke shi a matsayin waliyyin Allah, wato bawan Allah wanda ya kai matakin tsarkaka da kusanci da Allah. Tabbas a cikin ɗariƙar Tijjaniya ana ganin sa a matsayin jagora na ruhaniya da Allah ya azurta da faida, wato irin rahama ta musamman da ke cike da hasken ilimi da hikima. Mabiya Tijjaniya suna ganin cewa Sheikh Ibrahim Inyass shi ne wanda ya karɓi babban matsayi na ruhaniya Daga Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya kafa ɗariƙa. Haka nan bidiyon ya zo ƙarshe, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryenmu a koda yaushe.